Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 5, wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Muna gama cin abinci muka koma ɗaki, muna shiga na fara zuba magana. Tsananin mamakin matar ya hana ni haɗa maganganu masu ma'ana. Janan sai gefe ta koma tana min dariya, sai da na nutsu sannan na iya zama muka yi magana akan haka da ita. Sai bayan la'asar can sannan na miƙe ganin cewa yaya ba shi da niyyar barin gidan. Janan ta yi ta yi da ni akan tsaya yaya ya fito. Na ce mata ina da abubuwan yi ne a hostel, dole ta ƙyale ni na tafi. Daga wannan rana ban ƙara taka kafata zuwa gidan yaya Bilal ba har yau. Karatunmu ya ci gaba da tafiya cikin nasara. Ni da Janan duk ba mu ɗauki karatunmu da wasa ba, duk da ba mu ne a sama ba. Amma dai alhamdulillah ba abin da ya taɓa dawo mana. Muna shekarar mu ta uku yaya ya sake yin wani auren, ya auro Anti Rahima. Yadda ya rikice akan wannan auren ya sa na ƙara tsurewa da lamarin maza. Lokacin bikin su da Anti Amira yadda yake ta rawar kai da zaƙewa, kai sai kai zaton babu wata ‘ya mace da za ta sake yin daraja ko kuma a idon shi bayan ita, sai ga shi tun ba a je ko ina ba ya ƙaro wani auren. Janan ta ce ba ƙaramin rikici suka yi da matar yayan ba, har ta kai ga cewa ya fita ya bar mata gida. Inda abin ya yi yawa yaya ya yi ciwo matuƙa da ƙarasa gyara gidan gadon shi yayi, dama can ya fara gyarawa zai kai Amira ɗin, iyayenta suka hana. An dai yi biki lafiya bayan haka, bayan tashe-tashen hankulan da aka sha, amarya ta tare a gidan mijinta, Janan ma ta yi ƙaura zuwa can. Muna ta murna tunaninmu wannan za mu tafi da ita tunda sa'ar mu ce ita, ashe yaudarar kanmu muke yi. Rahima da ƙannenta irin 'ya'yan mace ɗin nan ne. Za ku yi mamaki idan kuka ji cewa suna da uba da yake raye kuma auren iyayensu yana nan, amma suna zaune ne ba a waje ɗaya ba. Duniya da son abin duniya ya rufe musu ido daga su har mahaifiyarsu. Mahaifinsu kuwa mutum ne mai wadatar zuciya da tsoron Allah. Tun yaran tasu bin bokaye da malamai shine amsan tambayar su da komai nasu. Ko da yake wani ne a garin Zaria bai san da zama Hajja Ladidi ba, shi yasa tashin farko da na ji wai yaya zai auri ɗaya daga cikin ɗiyanta, abin ya bani mamaki ƙwarai. Sam ire-iren su ba irin wanda yaya yake hulɗa da su ba ne. Ƙanan Rahima biyu da suka tare a gidan suke ƙara rura wutar da ke cikin gidan yaya Bilal. Su duka biyun suna karatu a jami'ar Congo. Saboda haka suka baro gidansu da ke Hanwa suka koma can saboda ya fi kusa da makaranta, duk da zahirin gaskiya ba hakan ba ne. Halimo da Salama su ne 'yan kanzaginta, su ne masu zuwa garuruwa da ƙauyuka amso mata magunguna wajen malamai da 'yan tsubbu yayin da take gida ta miƙe ƙafa. Sai da na yi wa Janan fatan dama a wajen Anti Amina ta zauna, ta ce mugun fata nake mata, a cewar ta zama da Salimo duk da gallazawar da suke mata ya fi mata sau dubu akan zama da Amira. Da haka na kawo idanu na zuba mata, don haka ban taɓa ganin laifinta ba, don tana zuwa wajen Umma weekend duk ƙarshen sati, wata rana kuma ni ma ina binta. To da yake ita rayuwa babu abin da haƙuri baya maka, gashi yanzu har za mu shiga shekarar mu ta ƙarshe, kuma in ce mun shiga, duk da har yanzu dai babu abin da ya canja sai ma ƙaruwa da yake, tun ba sa cin ƙarfin yaya akan Janan har suka zo suka ci galaba akan shi. Wasu lokutan haka zai firgice mata kamar ba yayan nan nata ba mai santa. Sau tari sai dai ta kira ni ta yi ta kuka, ni kam sai dai in yi ta bata haƙuri, rabin abubuwan da ake mata a gidan nan ko ummarsu ba ta sani ba tunda duk cikin danginsu.
Babu mai zuwa gidan balle ya ga halin da take ciki. Shi kan shi ɗin yau da gobe ce ta sa ya gane tana zaman gallazawa a gidan shi. Sai ma wata rana da ya zo ya tadda Sadiya wadda suke cewa Adi kamar Rahima ɗin da take zaune a gidan tana ta zagin Janan akan wai ba ta yin mopping ɗin falo. Ran ya ɓaci matuƙa, ya tara su duka ya ja musu kunne kuma ya ce daga ranar duk wadda ta sake taɓa mishi ƙanwa a gidan nan sai ta bar mishi gida. Aikin gidan ma kuma daga ranar ya hana ta yi, ita ce da dai ta ga dama ta ci gaba da yi tunda kunnen ƙashi gare ta. Duk yadda na da ita akan ta bari tunda ya ce ta bari ɗin ƙiyawa ta yi, don haka na zuba mata ido. Ni dai na san da ni ce da zuwa yanzu su duka sun bar gidan. To rayuwar dai haka ake yin ta, yau daɗi gobe maɗaci. Gashi yanzu wasu abubuwa sun zama sai dai a tarihi, nan da lokaci kaɗan ma za ta bar musu gidan komai ya wuce. Har washe gari Lahadi ina jiran Baba ya turo min kuɗin mota, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Na duba agogon da ke daura tsintsiyar hannuna na ga cewa ƙarfe 11 na safe ta wuce. Na yi kwafa wani text ɗin na sake tura mishi, sai can wajen ƙarfe 12:30 na ji ƙarar shigowar text. Na duba na ga shine ya turo min kuɗin motar. Na yi ƙoƙarin resisting takaicin da ya tako ni. Zuciyata na tunatar da ni gida zani ba ni wani waje ba. Sai da na yi sallah sannan muka yi sallama da Aila cike da cewa ina shirin fita kiran Umar ya shigo wayata ya sanar da ni yana waje yana jira na. Don haka na cicciɓi akwatuna na na fita. Ya saka akwatin a bayan boot, ni kuma na buɗe gidan gaba na shiga. Ya shigo motar ya tashe ta. Sai da ya tsaya a banki na ciri kuɗi sannan muka tafi har tashar mota ya kai ni. Sai da ya biya min kuɗin mota sannan ya mun sallama, na mishi godiya sosai. Allah ya taimake ni motar ta kusa cika ba a jima ba muka ɗauki hanyar Katsina. Ƙarfe 5 na yamma a cikin garin Katsina ta mana motar ta yi karon ƙarshe a cikin tasha. A gajiye na fito daga motar ina miƙa na rataye jakata a kafaɗa tare da ɗaukar ɗan madaidaicin trolley ɗin da na sako kayana wanda zan buƙata na fita daga tasha ɗin. Shatar a daidaita na har unguwar Magama inda gidan yake. Madaidaicin gida ne daidai masu rufin asiri. Na fita daga cikin adaidaita ɗin bayan na biya kuɗin shi. Wasu daga cikin yaran gidan da ke ƙofar gida suna wasa suka bazamo da gudu suna ihun yi min oyoyo. Na yi dariya ina duka a ƙasa yadda za su ji daɗin rungume ni sosai. Abubakar ya ɗauki trolley na yayin da Auwal ya riƙe jakar hannuna. Na kama hannun Mufida muka shiga gidan. Matan gidan suna zaune a tsakar gida, Anta Alawiya na ɗora kunun aya da take yi na sayarwa a cikin gorar ruwa. Anti Ramata kuma tana ƙofar kicin a zaune, ina zaton ita take da girki yau. Duk suka saurara da abin da suke jin hayaniyar yara har suka shiga cikin gida. Anta Alawiya ce ta miƙe tana ɗan murmushi. "Mutanen Zaria yau a gari, ai ba mu ji labarin zaki zo ba ko da wasa." Na yi murmushin yaƙi, dama a ina za su ji. Na san ko da wasa baba ba zai faɗa musu ba, ni kuma dama ba waya muke yi da su ba. Tunda na fara makaranta babu wata ta taɓa ɗaga waya ta kira ni da sunan mu gaisa, sai ni ce idan na ga an kwashi kwanaki nake kiran su haka nan dai, musamman ma don mu gaisa da yara. Kullum idan na dawo daga makaranta zancen ɗaya ne, babu wani canji. Na sauke Mufida ƙasa tare da gaida su ɗaya bayan ɗaya, suka amsa fuska babu yabo babu fallasa. Na taɓa baki tare da cicciɓar akwatina na tunkari ɗakin da ya kasance nawa tunda muka da Katsina. Na ja na yi sakamakon ganin ƙofar ɗakin a buɗe, abin ya bani mamaki. Na tabbata da zan tafi makaranta sai da na saka kwaɗo na rufe ƙofar ɗakin, kuma ban bar ɗan makulli a gida ba. Babu wanda ya yi tunanin yi min ƙarin bayani abin da yake faruwa, don haka na tura ƙofar ɗakin. Abu na farko da ya fara min sallama shine tarin kayana da aka haɗe waje guda a can ƙarshen lungu. Akwatuna ɗaya kan ɗaya, kwalaye bisa kwalaye, yayin da ilahirin tsakiyar ɗakin yake shaƙe da tarkacen kayan Maryam. Na juya na kalli Sauda 'yar anti Ramata da ke zaune a ƙofar ɗakin. Mamanta da ke kusa da ɗakin da nake. Na ce mata, "Wa yake kwana a ɗakina?"
Ta ce Anti Maryam ce. Mama ta ce ta koma ɗakin ki tunda kullum a kulle yake kuma ta yi girma da zama a ɗakinta. Na kwafa ina kallon uwarta na ce shi ne saboda tsabar bani da muhimmanci. Babu wanda ya tunanin sanar da ni. Duk suka yi tsoro-tsoro su biyun. Na sake yin kwafa tare da shiga ɗakin, ko ƙarewa ɗakin kallo ban yi ba. Na je na ɗauro awwala na da ɗakin na yi sallah. Sai da na gama sannan na kira Umar na sanar da shi saukata. Ya min sannu da zuwa. Bayan nan na kira Janan, ita ma muka gaisa. Tana dariya ta ce, ba na miki wayo. Ni tun safe ina gaban ummana. Na yar dariya na yi na ya miki kyau a yi Allah ne ya sa. Motar ta yi gudu sosai, kila da sai magariba ni ma zan iso. Mun ɗan yi hira kaɗan da ita har ta bani umma muka gaisa, sannan muka yi sallama da ita. Tashi ne na fara gyara kayana da aka wulaƙanta a ɗakin, ina mai da su ainihin wajen da suke. Kafin a kira sallar magariba na kammala gyara su tas, na sallah, na zauna a kan sallayar, na yi karatu kamar yadda na saba har aka kira isha'i. Sannan na ci gaba da gyaran ɗaki. Na share, na mopping, na ɗauko room freshener da na saba yin guzurinta na fesa a ɗakin. Nan da nan ɗakin ya fito tas da shi ba kamar yadda na same shi ɗazu ba, kamar na mahaukata. Tun ina karatu na ji alamun karan motar baba, alamun ya dawo gida. Kasancewar yau babu aiki, na san cewa daga shago yake. Zuwa yanzu na san cewa ya ci abinci amma ya huta. Na ɗauki hijabina na fita zuwa ɗakin shi. Babu kowa a ɗakin nashi sai shi kaɗai. Na durƙusa a can gefen shi na gaida shi, ya amsa da alamu yana cikin yanayi mai daɗi. Tun da har na zauna muka ɗan yi hira da shi, abin da sai lokaci zuwa lokaci yake faruwa. Ban san me yasa ba ni da baba san ba mu cika shiri ba, amma na fi kyautata zaton rawar kaina ce ta janyo hakan. Tunda ya sha faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai da Ramatu ta shigo ɗakin sannan na mishi sai da safe na koma ɗakina, ko in ce ɗakinmu. Ina koma shirin bacci na fara yi. Bayan na yi sallar shafa'i da wuturi na samu gefen katifa na zauna tare da ɗauko wayata da na ajiye a ƙasan filona. Ina cikin chatin Maryam ta shigo cikin ɗakin. Duk 'yan ɗakin Ramata, ita, Aliyu da Harira da ita kaɗai muka fi ɗasawa. Sauran suna kan huɗubar uwarsu na cewa 'yan uba ba 'yan uwa ba ne. Saboda haka ba mu cika shiri da su ba, amma ita babu ruwanta ko kaɗan. Ta yi murmushi tana kallo na, yanzu Harira take faɗa min cewa kin zo. Ina ta mamaki. Na yar dariya ina kallon ta tana zame after dress ɗin da ke jikinta, riga top mai ƙaramin hannu da wando baƙi jeans sun bayyana a jikinta. Dariya ta ta koma daga gida. Mai nuna alamun tambaya na ce da raina kike kuma wannan shigar fa? Ta kalli jikinta kafin ta kalle ni, ƙawata take bikin birthday shine na leƙa fa. Na girgiza kai na ce birthday party kuma sai da irin wannan shiga, Maryam, me yasa? Ta dariya ta ce yaya Naila, ke da kike makaranta jami'a kin fa fi ni sanin irin wannan abubuwan. Yanzu 'yan mata ai sai da suwaga. Idan mutum ba so yake a dinga mishi kallon taro uku sisi ba. Cikin mamaki nake kallon ta, ban san daga ina kika ɗauko wannan kalar abu ba Maryam, amma kan bai kama da ke ki ba gaskiya. To ya kike zaton mamanki za ta ɗauki wannan maganar idan ta ji irin shigar da ke ɓoyewa a cikin hijabi? Dan daga ji na san cewa wannan ba shi ne karanki na farko ba. Ta yi dariya tana watsa min wani kallo irin kina wasa da ni ɗin nan, ta ce, me mama za ta ce kuwa? In faɗa miki gaskiya, ita ta bani shawarar ma in dinga sa after dress idan zan fita, in na je can inda zan je sai in cire saboda kada wani abu ya wani idan ya sani a gani a ganna haka. Amma me na wani ɓoyo, zamaninmu ne fa yanzu. Tunda ta fara magana bakina a hangame yake a buɗe, subhanallah. Yaushe yaran gidanmu suka fara bin wannan hanyar ne? Na san cewa tsakanin iyalan da ma babu haɗin kai da ƙaunar juna saboda tun farko ba su ga hakan daga wajen iyayensu ba. Amma wannan wani irin babban al'amari ne wanda nake ganin idan har aka bari ya girmama akwai matsala. To amma abin da uwa take goyon baya dukkan ƙarfinta, wa yake da ƙarfin ikon hana ta? Ta tunkari ƙofa za ta fita tana furta bari in je in yi sallah. Ina nan zaune ina ta saƙa da rurara ta dawo.
Ta shimfiɗa abin sallah ta kalli gabas. Yadda take yin sallah ma kaɗai abin zai baka mamaki, kamar wadda bata taɓa taka ajin Islamiyya ba. Rakawoyin da ta jero masu yawa ya sa na fahimci cewa ba sallar isha'i kaɗai ta ba. Sai da na bari ta gama duk abin da za ta yi har ta kwanta sannan na dubi inda take na ce, "Ni kuwa wani matakin karatu kike yanzu a Islamiyya? Na dai san cewa yanzu tana aji 5 na sakandare wato SS2." Ta yi dariya, na kusa wata ma ni rabona da makarantar nan yanzu. 'Yan ajinmu aka wa ƙarin aji zuwa na 'yan sauka, ni kuma aka bar ni a ajin baya, shi yasa na daina zuwa ma kwata-kwata. Na tashi zaune sosai ina kallon ta, sanin halin Maryam na saurin fahimta da ganewa yasa na fi jin daɗin zama yi mata magana ko gyara akan wani abu, ba kamar Aliyu ba. Sau tari ɗan ƙaramin gyara sai ya kai mu ga ya kalli tsakiyar idanuna ya zage ni tas kamar wanda yake jira dama. Na ce, "Kin san fa yanzu ke ce babba a gidan nan Maryam, kuma duk abin da kika yi ƙannenki da suke tasowa shi za su dinga yi. Yanzu idan ba su ga yayarsu na zuwa makaranta ba, ta yaya kike tunanin za su samu ƙwarin gwiwar zuwa makaranta? Kin ga ke dai ba ki da bakin cewa su zo su tafi, tunda ke ma ba zuwa kike yi ba. Sannan dubi dai irin shigar da kika yi yanzu, ya baba zai ji kuma me kike zaton zai ce duk ranar da ya ci karo da irin wannan abin da yake yi? Maryam, kin ga ke ɗiya mace ce, sannan yarinya kada ki bari ruɗin duniya da abokai ya ruɗe ki, ki saka kanki cikin rayuwar da tafi ƙarfinki. Shiga irin wannan da yake yi ta nuna jiki ki shiga cikin ƙawaye ana ta cakuɗa da maza akan wani dalili, ina kika baro tarbiyyar gidanmu da kuma al'adarmu ta Hausa Fulani? Ta gasa da kanta a kunyace, wallahi yaya mama ce take cewa in dai ba za a haɗa mu da 'yan ajinmu ba sai dai in daina zuwa makarantar, kuma ita take sawa in yi shigar. Ranar ma ana bikin ni'ima da na sanya hijabi sai ta faɗa tana cewa wai ni ban waye ba. Na girgiza kai cike da jimami, iyayen yanzu yawanci su suke bada gudunmawa wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu. Uwa ce wai za ta ɗora ɗiya aƙidar yafa gyale da saka surutun banza. Ita za ta sanya mata aƙidar bin ƙawaye da samarin banza. Daga ƙarshe kuma idan lamari ya zo ya ɓaci bakinta ne zai fi kowa wajen ihun cewa an lalata mata tarbiyyar yara, bayan kuma ita ce ta ba da gudunmawa wajen lalacewar tata. Sam na tashi na koma kusa da ita na zauna tare da dafa kafaɗarta na ce, idan ta yi hakan ba laifi ba ne, tana so ne ki zama abar kallo kamar tauraruwa, sai dai za ki iya zama fiye da hakan ma, ba kuma sai kin saɓawa Ubangiji ba, kin gane? Ta daga kai, na ce yayi kyau, saboda haka gobe za mu je islamiyyar taku, zan samu malaman naku mu yi magana da su, sannan don Allah shiga ta banza mai nuna jiki ki daina yin ta, ko ba don ke ba, ki duba kimar da baba yake da ita idanun mutane, balle ke kanki idan baki kame kanki a matsayinki na ƴa mace ba. Maryam, za ki ga ki rasa girmamawar mutane, kin fahimce ni? Nan ma ta gyaɗa kai. Na yi murmushi cike da jin daɗin yanayin yadda jikinta ya sanyi ya nuna min cewa ta ji kuma ta ɗauki abin da na ce. Na rungumo ta gefen kafaɗata ina ƙara yi mata bayanai da nasiha akan rayuwa. Daga ƙarshe dai na janyo laptop ɗita na kunna mana kallo a ciki. Babu TV a ɗakinmu sai na baba da na matan shi. Yawanci can suke zuwa, can muke zuwa mu yi kallo ranar akan katifar ta na kwana. Tunda baba ya tashi mu sallar asuba ban koma barci ba, ina gama azkar ɗin da na saba yi lokacin. Gari ya fara yin haske na fita na share tsakar gidan tas. Na da kayan wanke-wanke na yi, na shiga kicin na kunna wuta tare da ɗora ruwa wanda yara za su yi wanka da shi, na kuma ɗora musu abincin da za su tafi makaranta da shi. Har wajen ƙarfe 7 na safe ban ga motsin kowa a tsakiyar gidan ba, matar sun riga da sun san dama ni ke ayyukan gidan, shi yasa daga ranar da na zo har in bar gidan babu wacce take ayyukan gida. Duk da har yanzu Ramata bata saka min ragamar ayyukanta ba, ranar girkinta ita take yin kayanta gaba ɗaya, wanke-wanke da shara ne dai take bari na da su, hakan dai ni bai dame ni ba. Yanzu ma ina kan zuzzuba wa yara taliyar da na dafa musu a cikin kulolin makaranta.
Sai ga ta nan ta fito daga ɗakin baba, kicin ɗin ta shigo. Na gaida ta, ta amsa, tukunyar ruwan zafi ta buɗe ta zuba daidai wanda za ta haɗa baba shayi. Na fita daga kicin ɗin. Daga bayan ɗaya bayan ɗaya yaran suka fara fitowa, na ɗauki kofi ina zuzzuba musu. Kowannensu ya zo sai ya duƙa ya gaida ni, ni kuma sai in miƙa mishi kofin shayi da biredi ya amsa ya tafi. Maryam da take tsaya gefe na tun ɗazu ta murmushi lokacin da na miƙa wa Awal nashi kofin shayin bayan na shafa kanshi. Ta ce shi yasa nake son ki. Ki zo gidan nan, wallahi yaran nan sun fi yin biyayya. Yanzu da ni ce da har yanzu ina nan ina ta fama da su su zo su amshi abinci amma su ƙi. Na yi dariya na ce kin san yara sai da lallashi da lallama. Yadda na san halinki na zafin kai dama ta ina yara za su dinga bin ki sau da ƙafa. Duka muka yi dariya ni da ita. Ita ma na zuba mata nata ta tafi domin ta karya. Ban fita daga kicin ɗin ba sai da suka tafi, sannan ni ma na zuba nawa na tafi ɗaki na karya. Bayan na gama gyaran kicin wanda na san idan ban gyara ba haka zan dawo in same shi. Musamman ma tun da yau da safe Ramata ta fita daga girki. Haka kuma Anty Alawiya za ta shiga ta yi nata girkin ta bar shi kaca-kaca. Na girgiza kai cike da takaicin halayen waɗannan matan. Da na gama da kicin ɗakin na koma shi ma na gyara shi, kai tsaye wanka na faɗa. Na sanya riga da zani na atamfa ɗinkin singil da fitet riga. Salama wa mutanen gidan na shiga cikin unguwa ɗaya bayan ɗaya na bi gidajen maƙota muna gaisawa. Da ƙarshe na dire a gidan su Kulsum. A raina ina ayyana sai da yamma sannan zan je nata gidan. In ya so bayan magariba na dawo gida. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.